Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'da, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Wannan wani labari ne da yake yawo a kafafen sadarwa na zamani game da babban malamin addinin musulunci a Dr. Al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Allah ji kansa, ya gafarta masa, ya sa aljanna ita ce makomarsa. Inda wani ɗan ɗariƙa ya fito ya bayyana tubansa daga abubuwan da ya game da wato sukar Dr. Idris a baya, yana mai neman yafiyar iyalinsa saboda wani mafarki da ya yi a cewarsa ya ga Dr. Idris Abdulaziz Bauchi a gidan aljanna, haka zalika ya ga wasu daga cikin 'yan ɗariƙa yana cikin su ana aika su wutar jahannama, hakan ce ta sa ya tuba. Bari mu karanta takaitaccen rahoton a shafin Al-Ilmu Zinatul Fata, inda ke cewa kwanaki wani ɗan ɗariƙa ya ce ya ga a mafarki Dakta a jahannama. Mana kwanaki wani ɗan ɗariƙa ya ce ya ga a mafarki dakta a jahannama, ana ya ga Dr. Idris a wuta. Haka wani ɗan ɗariƙa ya ce suka ta yaɗa shi. To ga wani kuma ya gan shi a aljanna, ya ce su kuma maƙiyan Dr. jahannama ake kai su. Nan ya farka sai ya ce ya bar ɗariƙa, ko mai masu mafarki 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 a nan ma za su ce. Ma'ana anan yana hakaito maganar wani can a baya da ya ce ya ga Dr. Idris a mafarki a wuta, wanda ba shakka wacce magana ce da kai kana jin ta magana ce da take ta kage ko kuma shedan ne nuna masa wani abu. To amma wannan mafarki ne na bushara, musamman da ƙarshe wanda ya mafarkin ga yanda ya zo ƙarshe ya tuba ya koma kan siratal mustaqima. Bari mu karanto labarin mafarkin kamar yanda ya rubuta, ina nufin shi asalin mai rubutun, shi kuma Al'ilmu Zinatul Fata ya kwafo, domin wannan rubutun shine da yake ta yawo a ko ina a kafafen sadarwa na zamani. Yake cewa na bar ɗariƙa daga yau, ina kuma neman afuwar Dr. Idris da Dutsen Tanshi da iyalansa da masoyansa, especially waɗanda suke a wannan page ɗin nawa, sakamakon abin da ya faru da ni a cikin bacci a daren jiya. Na yi mafarki Dr. Idris Dutsen Tanshi yana cikin aljanna, ni da duk 'yan ɗariƙu an tura mu za a kai mu wuta. Tun da na tashi daga bacci bana jin ƙarfin jikina, hankali na ya tashi sosai. Dan Allah ku taimaka ku watsa. Dan Allah ku taimaka ku watsa labarin nan ga 'yan ɗariƙu, su je su gani ma idan su, su je su gane wa idan su, ko za a samu mai rabo ya bar ɗariƙa. Kamar yadda na bar ɗariƙa, zan saki bidiyo na ƙara bayani insha Allah, kuma ina son na je Bauchi gidan Malam Idris Dutsen Tanshi na ƙara neman gafarar su. Ni ne wanda aka fi sani da Umar Ambato, a cikin birnin Kano nake, ko zama shaida daga yau na bar ɗariƙa na dawo sunna. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Haka wannan bawan Allah da kuke gani a cikin wannan hoto ya saki wannan sako kuma ya ɗauki hankalin mutane. Ba shakka wannan kaɗan ne daga abin da Allah subhanahu wataala zai iya wa bawa idan ya so shi da rahama, ya so shi da ya tuba. Hakika Dr. Idris Abdulaziz Bauchi salihin bawa ne cikin abin da muke kyautata masa zato. Ko ni a baya in ba ku manta ba, na bada labarin mafarkin da na yi wanda na ce ya tada min da hankali. Mafarki ne da na yi kusan ya fi nashi tada hankali, duk da ke ban ga bai yi bayani filla-filla na yanayin da ya ga waɗanda aka sa a wuta ɗin a wuta ba. To amma ni a mafarkin da na yi a baya wanda ne tsokaci akan sa, wasu suke nema su mai da abin tsokana. Mafarki ne da wani matashi ya zo mutuwa ya kasa faɗin la ilaha illallah, ana ta cewa ce la ilaha illallah ya kasa faɗi. Wallahi sai na ji kira daga sama an ce da ni wannan matashin shine wanda yake haɗa bidiyoyin izgilanci ga al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Haka ne wannan mafarki na tashi a razane, hankali na a tashi, ina karkarwa. Wanda wannan abu da nake gaya muku abu ne da matata ma ta san da haka, ta san ainihin da na tashi, wanda ban ƙare koma bacci ba. Ƙarshen al'amari dai na zo na bada labarin abin daidai da yadda na gani, har ta kai ga dakta ya magana akai a wannan lokaci, wasu suka mai da abin izgili. Hakikanin gaskiya Allah subhanahu wataala mai iko ne akan komai, yana iya nuna wa bayi ayarsa a game da wani salihin bawa wanda ake so a tozarta ko ake so a ci mutunci. Ko ba komai Allah ya nuna wato darajar wannan bawan Allah, yanda duk irin yanda aka bata masa suna zato ake in ya mutu wasu za su fito ma suna murna a titi, ana zagayen murnar yaron su, ana ta yaɗa hotonsa, ana tsinuwa. Akasin haka sai ya zama masoyi wajen kowa. Da yawa daga cikin maƙiyansa sun dawo suna son shi, suna masa fatan alkhairi. Wannan shine alkhairi wanda yake tattare da tsayawa kan gaskiya. Kasan da ka san akan gaskiya kake, kada bakin jinin mutane, bakin jinin da zaka yi wajen mutane ruɗe ka. Idan Allah ya so sai ya nuna musu wato cewa kai din fa salihi ne, kai din masoyi ne a wajensa ta hanyar da ba sa zato. Innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Haka Allah yake lamarinsa. Da aka mana roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, shi kuma wannan bawan Allah da ya koma kan sunnar ma'aiki, Allah ubangiji ka tabbatar da shi duka, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata.
A ciki mu ma yanzu duk izgilin da ake mana.
Da zagin da ake mana da iya shegen da ake yi, wala bai taɓa girgiza mu ba. Mu mun san abu ne wanda yake zai wuce, zai wuce, ba wani abu. Eh, kuna ga yanzu 'yan bidi'a haushin da suke ta yi saboda suna jin haushi ana ganewa, ana gane tauhidi, ana gane aƙida, ana gane shirkansu, ana gane ɓatansu. Wallahi yanzu ga yanzu sun shiga kafafen watsa labarai suna ta haushi. Eh, dama jira suke yi kamar ni na yi magana. Ka san magana na tana da tasiri. Yanzu shehunansu da yawa sun yi magana ma wa ma ya damu da su? Za su yi magana na kafurci, na shirka, na hauka, ba ma wanda ya damu da su. Amma ni ɗaya magana ɗaya ta tak ɗaya ne ta shafi tauhidi, duk sai sun kama haushi duka. Yanzu cewa kawai na yi fa ba ma neman taimakon kowa sai Allah, ba na neman agajin kowa sai Allah, Allah kawai muke neman agajinsa, sun cika duniya yanzu da haushi. Wo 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 wo, ai makiyin annabi ne, wai baya son taimakon annabi ma. Wai wannan ta zama abun magana. Suna ta yi da yaransu da manyansu da ƙananansu da manyansu, wai har ma ɗan yanke ma magana suke. Duk ƙarin bayanin da na yi na kawo ayoyi na dogara da Allah a nemi taimakonsa, da hadisan da na kawo na dogara Allah a nemi taimakonsa, ba taimakon manzo Allah ba taimakon wani ba, har ma sun yanke su duk sun zubar da su. Tsagwaron magana ta ko ake ta yawo da ita. Abun kunya, abun dariya wallahi dai ni tausayin su nake ji wallahi. Wani lokacin idan na yi dariya su kuma zan tausaya musu. Yanzu har batan su, batan yan bidi'a, batan yan Tijjaniya, hatta kai ma wai yanzu in an ce a nemi taimakon Allah shi kadai, wai ma abun magana ne. Ai bakin annabi ne. Wani ma cewa wai na zagi annabi. Allah ka suka faɗa, wai ya kamata a saro kaina. Wallahi ka zai baka ne faɗa wani mulidi. Wallahi wajibi ya ce wajibi ne a saro kaina, wai na zagi annabi. To me zagin? Wato ka san su saboda sun riga sun haukace, sun ɗumauce, ba sa ma ba san ma me zagin ba. Kun san lokacin da na fito na ce kashi ya fi maulidi, na ma suka ce na zagi annabi a saro kaina. Na ce to ku kai ni kotu mana, ai kotu ne mai sare kai, sun gagara kaiwa kotun. To yanzu ma da na ce kar a roƙi manzon Allah, ba shi ne mai taimakawa ba, ba shi ne mai agara ba, in ka shiga fitina, in ka shiga musiba Allah ne. Yanzu ma wani ya ce a saro kaina. Mahaukatan banza. Allah ya masu da hankali. Su baka dariya, su baka tausayi a lokaci guda. Tsantsan tauhidi fa na kafa, amma kuma ba haka ma a saro kaina. La shirye ku, in masu shiriwa ne ba, in ba masu shiriwa ba ne, Allah ka ganar da mutane su gane su wawaye ne, kamar yadda ni na gano su. A ani ba su ban mamaki. Ka san abin da yasa ba su mamaki? Wallahi duk wannan faɗan da suke yi, wallahi ba kan manzon Allah ba ne. Kun san faɗan da suke yi? Da nace kar a nemi, ba ma son taimakon Tijjani, ba mu son na Inyasi, ba mu son na Abdulkadiri, ba mu son na Imbabi, ba mu son na Halluti, duk waɗannan tarkacen ba mu son taimakon su. To su ne damuwansu. Wallahi ne damuwansu, ba manzon Allah ba ne. Ha, wallahi ba manzon Allah ba ne. Su waɗannan ne. To amma ka to dubi da tsiyaye da zaka gano su. Me yasa da suka zo yin magana da mai da raddi da zagi da suke mini, me yasa su ce don me nace kar a nemi taimakon Shehu Tijjani da Abdulkadir? Me yasa ba su yi wannan maganan ba? Me yasa? Za a gano su. Sai suka fake carab, sai suka je wajen wa manzon Allah. Nan ne zai fi kauri, nan ne za su iya samun jahilai, nan ne motar su za ta cika da jahilai. Ai ya kamata ku ce, Idrisu, me yasa ka ce kana nemi baka son taimakon Shehu Tijjani? Me yasa su faɗa haka ba? Me yasa baka son neman Shehu Abdulkadir? Me yasa su faɗa haka ba? Carab sai suka tashi sai suka je wajen manzon Allah. Amma kuma su waɗannan ɗin su suke karewa. Amma sun san ko mun wautan mutum, ko mun jahilcin mutum, in ka ce kar a nemi taimakon Shehu Tijjani, ba zai zarge ka ba, ba zai gabe kyanka ba. In ka ce kar a nemi taimakon Shehu Abdulkadiri, ba zai ga laifinka ba, ba zai gabe kyanka ba.
Sakamakon haka sai suka shiru akan wannan. Ina ne tarkonsu dai kama manzon Allah? Kuma ba shi ne damuwan nasu ba. To mun gano ku mujrimai, mujrimai mun gano ku, mutane ma sun gano ku, mutane sun fahimci tauhidi cin ba a neman taimakon kowa sai Allah. Yawwa, kai abubuwan ma da ke faruwa a duniya, manzo Allah ya faɗa hadisin sa ya ce inna ma ana qasimun wallahu huwal mu'ti. In kai arziki Allah ne, kai talauci Allah ne, kai hatta ganima manzo ce idan da ya zo raba ta, shine wannan hadisi din, ya zo raba ganima, wasu sun samu, waɗansu ba su samu ba. Waɗanda ba su samu nan ba ransu ya ɓaci. Dan ba da aikon ka kawo maka malam, ina tune in an tashi da karatu mu same, dan ba da aikon ka kawo maka. Waɗanda ba su samu ba ransu ya ɓaci, sai suna ƙananan maganganu, suna ƙunƙuni, magana ciki-ciki. Da manzo Allah ya ji sai ya ce inna ma ana qasimun wallahu huwal mu'ti. Manzo Allah ya ce a'a, ni iyaka rabo ne nawa, amma mai bayarwa fa Allah. In Allah ya ce a baka dole in baka, in Allah bai baka ba ba in sa in baka ba. Kaga asalin tauhidi ko? Manzo Allah ya faɗa matsayinsa, inna ma ana Qasim, ni iyaka mai rabo ne, amma Allah huwal mu'ti, Allah asalin shine mai bayarwa ba ni ba, ni ba na bayarwa ba na hanawa. Haka Allah yake, manzo Allah yake cewa cikin addu'arsa, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ce Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ata wa la yanfa'u zal jaddu minkal jadd. Malala ce kai ne kaɗa abun bauta, baka da abokin tarayya, kai mai iko ne akan dukkan komai. Duk abin da ka bayar ba wanda ya isa hana, duk abin da ka hana ba wanda ya isa duk duniyan nan ya ba da shi. Wannan shine asalin tauhidi. Ko baka ji ba ne, ko baka gane ba ne, duk abin da Allah ya bayar ba wani annabi ko manzo da ya isa ya hana. Duk abin da Allah ya hana kuma babu wani annabi ko manzo da ya isa ya bayar. Komai da komai ka cokam ɗin gurungum na Allah ne, nasa ne. Wannan shine asalin aƙidan muminai. Wanda ya saba ma wannan to mushriki ne. Ya ga cewa manzon Allah yana bayarwa ko yana hanawa, in ya zarce ma ya zo kan shehunai ya ce su ma suna bayarwa suna hanawa, wannan mushriki ne, bai san Allah ba. Yana bukatan a zaunar da shi, a karantar da shi waye Allah, ya san tauhidi tukunna. Allah ka tsare mu. Ci gaba. Na'am.
قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين.
Qala kam labistum fil ardi adada sinin. Dan tashin kiyama 'yan wuta in sun shiga wuta, Allah shi da kansa zai musu tambaya. Kam labistum fil ardi, zaman da kuka yi a duniya shekara nawa kuka yi? Adadin sinin, shekara nawa kuka yi? Suna cikin wuta, na musu tambaya. Me za su ce? Ci gaba.
قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين.
Ka ji amsansu, ka ji amsan 'yan wuta. Kalu za su ce labithna yawman aw ba'd, iya zaman da muka a duniya bai wuce wuni ɗaya ba ko rabin wuni. Ai azaba suka gani. Ko a duniya yanzu in ka shiga fitina ko ciwo ya kama ka, in ka shekara 40 ko 100 lafiyanka kalau, duk sai ka manta da ita, sai ka gama ka taɓa samun lafiya ba a rayuwanka. In Allah ya jarrabe ka da talauci, duk daɗin da ka ji a baya wala sai ka manta shi, ka gama baka taɓa jin wannan daɗin ba. Haka ɗan adam yake. To azaban da suka sha sai su ga kamar duniya ma ba su taɓa zama a duniya face wuni ɗaya ko rabin yini.
Da haka su da kansu ce fas'alil adin, da su ce a tambayi masu lissafi. Yau su azaba ma ya shagaltar da su. Allah, a tambayi masu lissafi. Suka abin da suka.